ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Okay. Alhamdulillah. Wannan gari Ƙauren Miyo, Allah Maɗaukakin Sarki mai ikon komi, mai ikon kowa, mai ƙaddara al'amura yadda ya so a lokacin da ya so, ya kawo mu wannan gari na Ƙauren Miyo ba don komi ba sai don gabatar da munasaba ta walima ango, waton ango Rabi'u Mai Damma. Shi a angon da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari, waton ya yi ma sauran angonni wayo cewa a zo a gabatar da walima, waton ta hanyar magabatansa, mahaifansa, waton to, insha Allahu, ‘yan uwa musulmi, muna wannan gari na Ƙauren Miyo, kuma sai in ce kan wuri, kan wurin Ƙauren Miyo. Eh? To mini ce kan wuri. To duk da yadda yake dai kan wuri muke, waton garka mai garin Ƙauren Miyo. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta ma magabata waɗanda suka gabata, waɗanda ar waton waɗanda suka kasance su ne jagorori na wannan gari har aka zo aka kawo ga shi wannan mai garin Ƙauren Miyo. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya jiƙan magabata. ‘Yan uwa musulmi, kamin mu fara waton gabatar da masu wayanda muka zo da su, wayanda suka jagoranco mu cikin zuwa wannan wa'azi, muna son mu gabatar da malami mai wa'azi. In ya so, in muka shirya muka rubuta wayanda suka gayyaci wannan wa'azi, in ya so sai mu zo na abin nan na biyu, mu abin nan ɗin bayin Allah wayanda Allah ya wa cikawa da kuma wayanda yake da sun ka jagoranto mu ga wannan wa'azi na walima. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira Malam Awwal Abubakar Bodinga, tare da shi akwai Alaramma Mubarak. Insha Allahu za su ci gaba da yi muna karatu. Alaramma Mubarak, falyatafaddal mashkura.
الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكما الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادى أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Kasan kai za ka ta wa'azi ba washe ka za a yi sosai. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama mai jin ƙai, wanda a cikin rahamarsa da jin ƙansa muka waye gari wannan rana ta Litinin, wadda muka zo gabatar da nasiha ga 'yan uwanmu saboda munasaba ta aure. Muna roƙon wannan auren Allah ta'ala ya sanya masa albarka, ya ba su zuriya tayyiba. A gurguje, abinda nake son na kira kaina da ango da dummunan gabaki ɗaya wanda na halarci wannan wurin da ma wa'anda an nesa, mu yi ƙoƙari mu yi guzuri da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na cewa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Allah ce ku yi guzuri, mafi alherin guzuri shine at-taqwa, shine jin tsoron Allah. Ali ibn Abi Talib radiyallahu an ya fassara wannan aya da maganganu guda huɗu. Na farko ya ce an ce at-taqwa shine al-khawfu min al-jalil, wato jin tsoron Allah duk inda kake da kuma kowane yanayi ka samu kanka. Kana a garinku, ka ji tsoron Allah. Ka bar garinku, ka ji tsoron Allah. Kana da dukiya, ka ji tsoron Allah. Baka da dukiya, duk yanayin da ka samu kanka, ka ji tsoron Allah. Magana ta biyu shine ya ce wal amalu bit tanzil, da kuma yin aiki da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka suwa akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na uku, wa rida bil qalil, sannan ka yadda da kaɗan, ya kasance kana da ƙana'a wanda ya kai ango. Wannan shine taƙawar da zaka koya ma kanka da matarka, sai ka ga auren ku babu matsala. Duk yanayin da kun ka shiga, za ku dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na ƙarshe guda na hudun shine wal isti'dad liyawmir rahim, wato kai tanadi saboda ranar da Ubangiji ta'ala zai ba da sakamako, ka samu aljanna Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da Ali bin Abi ya fassara da attaqwa. A lokacin da in ka shiga makarantarsa, ya je makabarta yana son ya wa ɗalibansa wa'azi, ya ce ya ahalal maƙabir, ya kuma abuta wannan makabartar, inna ma amwalukum qad qusimat. Yace haƙiƙa dukiyoyinku an riga an raba su. Duk abin da mutum ya san ya samu, to da zarar kan mutu an rabe. Yace wa innama buyutakum o darakum diyarukum qad sukinat. Yace haƙiƙa gidajenku da kuka gina, duk wani bene, duk wani building da kai, wasu sun riga sun shige yanzu waɗanda ba kai ba. Sai ya ce wa innama nisa'ukum qad tazawwajat ghayrukum.
Matayenku kuma wasu wanda ba ku ba sun aure su. Hadha khabaru ma indana fama khabaru ma indakum. Yace wannan shine labarin da muka zo muku da shi, wane labari ku za ku ba mu? Sahabbansa da ke tare da shi suka ce, Amirul Mu'minin, ai gawaki ne, ba su ji. Yace wallahi law sha Allahu an yatakallamu laqalu inna khairaz zadi at-taqwa. Yace wallahi da Allah zai ba da dama a ce su yi magana kujumi za su faɗi, to da za su ce mafi alherin guzuri shine jin tsoron Allah subhanahu wataala. Duk kwa matsalar da ka gani ta duniya, a zo da wani abu na tsahi, duk tauhidin da ake karantawa ka take, duk rashin jin tsoron Allah ne. Idan muna jin tsoron Allah, to zaka ga rayukanmu za su saitu. Shi yasa Ubangiji ta'ala kuma zai sanya muna mafita. Shi Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. والله ذو الفضل العظيم.
Allah ta'ala ce ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kun ji tsoron Allah, ya ji lakum furqanan, to Allah ta'ala zai sanya muku mafita, za ku samu nasara. Wato alfurqa shine annajat, za ku samu tsira da duk yanayin da kuke ciki. Allah ta'ala zai ba ku mafita, ya kasance ba ku da wato wata matsala. Shi yasa sai ya ce wa yukaffir ankum sayyi'atukum, kuma ya kankare muku zunubanku, wa yaghfir lakum wallahu dhu fadlin azim. Kaga shi ita taqwa kenan mukaffiratu ne lisayyi'at wa maghfiratun lidhunub, za ta kankare maka zunubanka. Allah ta'ala zai gafarta maka idan dai ka ji tsoron Allah. Kasancewa duk ga malamai nan, abin da sani muna wannan shimfiɗa na ya kasance duk abin da za a faɗa muna mu tsaya mu saurara, kuma mu san mu ji tsoron Allah. Wanda da zarar kan mutu yau, da zarar kan mutu, kamar da abin mun kaman fata harko, komi naka an rabe, duk abin da ka tara duniya baka da komi. Magabata magada an riga an rabe musu komi da komi, baka da naka. To idan kan mutu, ba yanzu ga wasu ƙungiyoyi nan sai malam da sauransu ba, akwai wasu ƙungiyoyi na nan na harkar shedan, sun ce su suna ba su buƙatar komi wurin Allah, suna da kuɗi. Don haka ana yi ta jawo mutane, kana ganin mata sun zana hoton shedan da ido guda ga ƙirjinsu, sai ta buɗe baki ta ce I traded myself for devil for money. Ta ba da kanta ga shedan saboda ta samu kuɗi. Mata na yi, maza na yi, kuma wannan harka ƙungiyoyi na sihiri na tsahuka, samari suna yi ta yi don su samu kuɗi. Ko ka samu kuɗi, miza kai da su? Kai da Allah ta'ala ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو.
Allah ta'ala ce yanzu za ku riki shedan da waliyansa, wato majibinta kuma bayan Allah, alhali shi maƙiyi ne a gare ku. To duk abin da ka samu dai kana mutuwa, babu dai mai kwankwanton zai mutu, to za a zo a rabe ma magada. Magada duniya baka da ni, baka da komi wallahi da kayi shirka. To ita kuma ranar alkiyama Allah ce wa malil zalimina, babu lokaci, wa malil zalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Malil zalimina min hamimin wala shafi'in yuta. A wannan yinin azzalumai yan wuta ba su da wani wanda ke son su, sannan ba su da wani wanda zai magana ya fanshe su su hita daga cikin azabar da suke ciki. Duk fagen alkiyama ba mai son ka. Nan duniya kuma komi an rabe, baka da komi duniya. Alkiyama kowa bai son ka, sannan babu wani wanda zai magana, ko da annabi ne bai ceton ka dan kai shirka da Allah. Dan manzo Allah mai masu tauhidi da annaba masu tauhidi za su ceta, ba mushrikai ba. Don Allah mu zan tsaya mu yi sauraren wa'azi na natsuwa, kan mu kasance duniya ta ruɗe mu, mu zan yan wuta. Allah ta'ala ya samu gama lahiya. Ga malamai nan, ba wa'azi zan yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walima fa, wannan wa'azin ba shine walima ba. Walima a kawo wa mutane tanɗe-tanɗe da shaye-shaye da abubuwan waton wayanda yake mutane za su ɗan tabbatar da cewa eh, lallai walima an ka zo yi. Wata rana
Ga alaramma ya zo. Yusuf D. Umar.
Yawwa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam To, alhamdulillah, alarammomi sun iso. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani bawan Allah, wani sahabin shi, Abdurrahman bin Auf, yana haske, yana walƙiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Abdurrahman, na ga kana walƙiya, ko ka yi aure ne?" Ya ce, "Insha Allahu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi aure." Ya ce, "To, lokacin da duk mutum ya ce in jin ka yi walima." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke tambayi shi, ko ka yi walima? Sai ce, "Ban samu yi ba ya manzon Allah." Ya ce, "To, aulim walau bishatin, ka je ka yi walima koda da akuya ne." Kun ga walima ana nuhin a kira al'umma, a tara su, a yanke musu sa. In kana da ƙarhin sa, ka yanke, mutane su ji daɗi da ci lallai wane ya yi walima. In ba ka da ƙarhin sa, yanke rago. In ba ka da ƙarhin rago, yanke akuya. In ba ka da ƙarhin akuya, yanke bunsuru. In kuma iyakar ƙarhinka, ka tara mutane, ka ba su ruwa su sha masu sanyi. Alhamdulillah. To, yan uwa musulmi, wannan shine makasudin yin walima. Idan mutum ya yi aure, ya gayyato mutane a ɗan ciye-ciye da shaye-shaye da tanɗe-tanɗe, a yi ma amarya da ango addu'a. To, alhamdulillahi, bayan mun ƙare wannan, malamai sun halarto, za a wa ango da wayanda suka da abokan ango, za a yi musu wa'azi mai kai matuƙa.